Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Yau dai 3 ga watan 1, watan Al-Muharram. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1444 da 45. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Cikato da ƙarashin maganan wancan satin ne. Hakanan dai wannan duniyar take da ƙarƙarewanta na shekara, kuma ta kasance wani tunatarwa ne da mutuwar manya-manyan malamai da manya-manyan shugabanni masu adalci da manya-manyan mutane masu ƙima da daraja a cikin jama'a. To, godiya ta tabbata ga Allah, al-mutafarrid bil jalal, wanda ya kaɗaita da girmama da wanzuwa. Laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya a gare shi. Ma min gha'ibatin fis sama'i wal ardi illa indahu fi kitabin mubin. Babu wani sirri a cikin sararin samaniya da ƙarƙashin ƙasa face yana nan a cikin littafinsa a ƙididdige a rubuce. Ya bil haqq, yana hukunci da gaskiya, wa yahkumu bil adali, yana hukunci da adalci, wa huwal hakimul khabir Allah. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Ikhtara liqa'a rabbih ala al-baqa'i wa zinatil hayatid dunya. Annabi Muhammadu ya zaɓi saduwa da mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala daga wanzuwa a wannan duniya da ƙile-ƙilen rayuwa. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Lahira ainihin a wurin Ubangijinka ta tabbata ga masu takawa. Allah ka sa mu cikin su. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗa tsiransa da aminci a bisa manzonsa da sauran annabawa da manzanni gaba ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa musulmai, a gurguje, wa ma yazalu al-bala'a bil muslim wal muslima. Jarrabawa dai tana nan tana gudanawa, bata gushe ba akan musulmi da musulma, hatta ya da'ahu yamshi alal ardi wa laysa alaihi khati'a. Hatta bashi yana tafiya a wannan doron duniyan bai da sauran wani zunubi a kansa. Dafa shi ake da jarraba shi da ake na sakamakon zunubansa, Allah na kakkaɓe masa zunuban. Musamman kuma ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa in kana al-mautu, ko da dai mutuwa tana daga cikin musibu. Mutuwa da'iyan lil hasani, yana haifar da baƙin ciki da raɗaɗi. Idon duna kan yi hawaye, zuciya kan yi baƙin ciki ta yi ƙuna. Za ka ga rahamomi suna kwararowa daga ita ainihin da hawaye. Faqad kana fil mauti rahatu lil mayyit. Mutuwa kuma kan kasance hutu ga mamaci. Wa qad yabda'u min al maut unsul mayyit. Yana farawa unsul mayyiti na farawa daga wanda ya mutu, wa rahatuhu wa sa'adatuhu, shigarsa lahira, hutunsa. Faman ahabba liqa Allah, duk wanda yake son saduwa da Allah da gaske, yana tsoron saduwa da shi, yana aikin da ya sauƙaƙan masa, ahabba Allahu liqa'ahu, Allah ma na son ya sadu da shi. Wal mu'minu bil mauti yantaqilu min dhiqi dunya wa kadariha ila si'ati al-akhirah. Mumini, ka lura mumini, sai ka shirya yadda za ka zama mumini. Mumina, mumini, Ainihin ta dalilin mutuwarsa tafiya ike zuwa daga wannan matsatsi na duniya da rikita-rikitanta da tsanance-tsanancenta ila si'atil akhira, zuwa yalwar lahira, wa huburiha. Wa ahabba Allahu liqa'ahu.
Shi yanayin aiki shi ne shi ke gwada cewa yana son saduwa da Allah ko wani abu da ke sa.
Eh, son Allah saduwa da shi ba ga irin yadda aka yi cikakken bayani a taskiri, a eksir ba taskiri ba. Yadda aka yi magana muminin da islama muminin haƙiƙa, tunaninsa da maganarsa da harkarsa da yalwarsa, in dai ba Allah za a kira ba, to shi ba za a yi da shi ba. A kullum so yake ya za a yau ya kai martaban ya ga Allah, ya kai martaban da zai ga Allah, amma a can lahira ba duniya ba. Ya zai yi sadu da Allah, to wannan Allah na son saduwa da shi. Duk wanda ya zama irin wannan ya samu wanke zuciyarsa har ya zama zai yi bacci da Allah ya tashi da Allah. Kai hata kasance taɓawansa Allah ne ya sa. Ganinsa Allah ne ke wane ne ɗinsa, kaga a lokacin nan yana shirye-shirye ya kai martaban yanzu Allah na san shi. Wanda kwai taka martaban Allah na san shi, to ai kaga a lokacin shi yana son saduwa da Allah, Allah na son saduwa da shi. Kuma ba yadda za a yi su haɗu sai ya mutu. To kaga irin wannan mutuwansa hutu ne a gare shi. Raha ce a gare shi. Ya fita daga matsatsi da fitintinun duniyan nan ya koma can ga yalwar Allah. Kaga irin mutuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi a fili an zo an bashi zaɓi. Yaya kana son ka ci gaba da rayuwa ko kana son ka koma ga Allah? Maza maza Jibril ce zaɓi koma ga Allah. Mutuwan hidda ta bashi zaɓi. A daɗa maka a ninka maka shekaru ka zauna ka ci gaba da sai ce Jibril ce maza maza zaɓi mutuwa. Ya ce to ilar rafiqil a'la. Zuwa can. To amma fa an yi aiki tuƙuru. To shine duk mai bautan Allah yana son saduwa da Allah. Yanzu ba gani ba wani in aka ce hayya ala salah hatsi ma yake. Tsima yake zai je sallah. Tsima yake shiga masallaci. Kaga Allah da yana son Allah. Allah na son shi. Sun ziga ya hau martaban yana son Allah, Allah na son shi. Ya za a yi ka haɗu da Allah baka mutu ba? Dole mutuwa ne. Ya kai martaban Habibullahi al-Mahbubu. Yana son Allah, Allah na sai ai wancan kato za ku zo ku sarƙa shi da wannan. Za ga mutum na son Allah, Allah na son shi. Yanzu akwai wani ana ce maka Juma'a. Yau yaushe Juma'a? Kusan 9 ina masallaci. Saboda son Allah. A yanzu akwai wanda za su zo sallah amma suna cewa masallacin mu sai ƙarfe 2. Yana can har kallarsa. Wani yadda yake so ina son ya zo masallaci tara ana qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, ya nemi inda zai yadda dardumarsa. Kaga na ina baya baya da san Allah. Bai da zaka haɗa shi da wancan. Wani ina nan kafin ma a fara ba da lamba shi ya zo. Sai da ta da shi a ciki a bashi lamba. Kaga Abdullahi dan Mas'udu kada cinye huɗu ban a nan. Yazo ya tadda masallaci mutum uku shine na huɗu, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode da ka bani lamba ta huɗu. Lamba ta huɗu. Yanzu wanda zai shigo masallaci hankalinsa kwance. Ka duba lamba ta nawa zaka kama. Kila an kace nan duk kowanne ɗari ɗari ne. Ka ga duba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ko? Yanzu zai zama na 801. Ko a jikinsa ma bai damu ba. Kaga wannan ai bai son saduwa da Allah. Eh? Bai shiga rijista ba, ma ba har gaba rijistan ai na haɗu. Har gaba rijistan na haɗu. Har gaba rijistan. To kaga wannan ai akwai baya baya da Allah, nesa nesa da addinin musulunci. Wannan bai son ya je lahira ya sadu da Allah, bai fatan saduwa da Allah. Amma musulmi ne ba kafiri ne ba fa, kada a ɗora masa abu da yawa.
Amma fa ya ɗauki lodi. Damar da aka ba da bayan Allah na zuwa tun 9. Suna jira 9, 10, in ka gan shi 11 abu ya ɓaci, 12 ta gama ɓace masa. Zuwa ƙarfe 1 dai duk halin da yake ciki ƙarfe 1 na cikin ɗakin Allah, duk ma inda zai sallah. Za a yi ta ƙarfe 1, sai ƙarfe 2 za a yi wannan kuma taku. Shi na cikin alheri, ya tabbata ina cikin alherin Allah. Bai ba ina zuwa ne inda shaf shaf a masal ina inda ake sallah shaf shaf ta inda ba za mu daɗe ba. Dan ba ma jin daɗin zama tare da Allah in ji lisanul halinsu. In ka shiga ɗakin Allah daga ƙala Allah sai ƙala Rasulullah ka zauna jungum. Sai ce ku ɗan kunna musu fanka. To haka, kaga na bai san saduwa da Allah. Mabun bai masa ba ɗakin Allah gaishe sai dai daga baya daga baya. To Allah ya sauƙaƙe. Abun da yawa. Menene? Wa kam yagbitu nasa ku? Wa kam yagbitu nasa al'uzama, da dama mutane na sha'awan manyan mutane an suka tashi mutuwa. In ka ga yadda ake cincirin do akan gawarsu, ka dubi mutuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ta'ala ya ji ƙanshi. Ina ga saboda hangen nesa da shugabanni suka yi da daddare aka binne shi. Sani aka yi in aka bari gari ya waye ƙarshen ta za a rasa rayuka. Gidan nan ya cika, ya cika, ya batse. Aka ce sai da safe za a binne shi, kai hasali ma bai iso ba. Gari ya waye sai dai aka janta ai an masa sallah, ai an masa sallah, ai an masa sallah. To ai mutane ba ka tunanin kai ma ina ma ka zama ɗan kwatankwacinsa. Kaga bayin Allah daga wurare kowa wani jirgin sama zai shigo da gudu ya zo ya samu sallarsa. Inda a cikin nan cikin gida Najeriya ne babu cike-cike, babu ka'idan takarda kaza, cike-cike babu wannan cike-cike, za a hauro a taho. Da a ce an bar gawan sai da rana a ce a batta sai ƙarfe kaza, daga ƙasar waje sai an zo. Sai dai duniya su janja an masa sallah ai. An masa sallah. Ce to dama jiki a mace. To haka. To duk wani mai hankali yana kishi ina ma Allah ya sa ya samu irin mutuwan bayin Allah, sannan kuma an ka kalli ayyukansu aiki suke babu dare babu rana na addinin musulunci. Yagbitun nasu uzama al-rijali, manyan malamai limautihim hina yamutuna mu'azzami. Lokacin da suke mutuwa suna masu girmamawa, ana girmama su masu girmama littafin Allah. Mustamsikina bi sunnatihi da'ina nasa lil khairi, suna kiran mutane zuwa ga alheri, wa muhadhirina min shar. Rayuwa kenan haka aka kare ta. Yunshiruna al-ilma nafi'a, suna yada ilimin addini mai amfani iya iyawansu. Wa yad'una al-khalqa lil amal salih, suna kiran al'umma ga ayyuka na gari. Ula'ika nujuh, wayannan su ne taurari. Tafaqaduhumul umma, al'umma kan rasa su. Wa yahzanu an-nasu limautihim, mutane su yi bakin cikin mutuwansu. Wa yatasabaquna litashyi'i janaizihim, su dinga rige-rigen raka janazarsu. Wa yatadafa'una bil manakibi, suna turereniyan kafaɗu da su. Wa yata'u ba'dhum aqiba ba'dhin, sashi na taka kafafuwan tashi. Narju an takuna dhalika ajilal bushra lahum. Fatan mu Allah ya sa bishara ne gare su na samun aljanna. Wa an yu'awwida almuslimina bi faqadihim khairan. Allah ya canzo wa musulmi alheri ta dalilin rasa su. Wa innal alima al'amila, malamin addini mai aiki da addininsa, mai aiki da iliminsa, wal Mujahid as-sadiqa, mai fafatawa kan isar da wannan addinin, la yamutu dhikruhu bainan nas. Sunansa bai mutu a tsakanin mutane. Sunan nan Wa in rahala, ko shi ya tafi, anil hayati dunya, fala yazalu nas, mutane ba su gushewa, yu'addiduna manaqibahu, suna ƙirga darajojinsa, wanda shi bai faɗi ba da kansa, sai dai mutane, wannan ya tuna ya faɗi, wance ya tuna ya faɗi. Wa yuhyuna dhikrahu, suna raya tunawa da shi da yi masa du'a'i, wa tarahamuna ala faqadihi. Ai fa farqun jama'a, akwai bambanci, man yuzkaru bi khairin wa in rahila, wanda aka yi ambatonsa da ayyukan alkhairi ko da ya mutu, wa man yunsa, da wanda ake mantawa da shi, wa huwa ba'du hayyu. Malamin ne tunda ba aikin addini yadda ya kamata, ga an manta da shi, yana raye ma, yana raye amma an manta da shi. Aw yustabsharu nasu bil hilaki, ko ana bishara mutane Allah ya halaka wane, wane kan ya tafi, Allah rakata ke gonan jiyara, ko in ji Bahaushe. Wa inna nasa kada yujamiluna shakhsan, mutane suna mujamala wa mutum yana raye, ba don komai ko don wani abun duniya da suke samu ko tsoron sharrinsa. Walakin al-mau'ida, alƙawari na haƙiƙa, huwa al-janais, sai an zo janaza. Fa ayyu shay'in yabtaghihi al-mushayyi'u, ai me mai raka gawa yake nema? Mai raka gawa bai neman komai a wurin gawan nan. Lijussa amida la tamliku li nafsiha shay'a. Wa anna laha, ina ma za ta ba da amfani, an tanfa al-akharina, iyaka ana zuwa ne tuna ayyukan da yi. Lakinnaha al-mahabba, soyayya ce don Allah, wata qadir wata abir anil haqqi. Hadha al-alimu, wannan malami, aw dhaka al-mujahid al-muslih, ko wannan mai jihadin gwagwarmayan ganin gaskiya ta tabbata, ƙarya ta kau. Wala tazalu al-umma bi khairin ma baqiyat tuqaddiru rijal. Al'umma ba za ta gushe ba tana cikin alheri ha ana darajanta irin wa'innan bayin Allah, wa tushayyadu bi makanatihim, ana girmama matsayinsu, wa tuqaddiru jihadahum, ana darajanta aikace aikacensu, wa tuthamminu jumudahum. Ayyuhal muslimun, inna fi mashahadatil janaizi, a ganin janaza, al-mashhudatu lil ulama aw al-uzama min ar-rijali wan nisa'i tadhkiran lil ahya'i bi qimatil jihadi fil hayati dunya. Kallon gawawwaki, janaza, al-mashhudati, wanda ake kallonta musamman, lil ulama'i, na malaman addini, wal uzama'i, da masu girma, minar rijali wan nisa'i, maza da mata, tazkiran lil ahya, tunatar da na ƙwarai ne rayayyu, bi qimatil jihadi, darajan bautan Allah, darajan ainihin jihadi, isar da addini, fil hayati dunya. Wa taharikan lil himam, kuma wannan na daɗa motsa himmomin mutane, li amali salihati, sai ya zama fal yatasabaqal mutasabiqu, wa badalil khairi, da kowa ya iya iyawansa na isar da alkhairi, wa isda'in nushi, da yin gaskiya. Nushi, yin duk abin da zai haɓaka addinin musulunci, ana ce masa nus. Wa da'awatul khalqi, da kiran jama'a, lima yuhyihim, abun da zai raya su, duniyahum wa ukhrahum. Fatilka amsaluha min a'malin salihah, wannan su ne ire-iren su na ayyuka na gari. Hiya ba'ithatul qabuli wal mahabbati bainan nas, suna sa a karɓu, a samu karɓuwa wurin mutane. Su wa'annan mutane da kake ji kake gani, shuhudu lahi fi ardihi, ma'ana abin da mutane kaji suna yabawa, suna mutanen kirki, suna girmama shi, suna yaba musu, irin sa da biki cewa wajabat, ta tabbata. In ka ji ana yaban mutum wajen sharri, shi ma wajabat. Mutane shaida ne a bayan ƙasa. Idan mutane na yabon alherinsa, yana alherin, ana yabon alherin, ta tabbata. Idan mutane mutum na aikata sharri, ana gudun sharrinsa, ana neman tsarin sharrinsa, ana tsine masa, ta tabbata tsinannen ne. Wahum shafi'una, su ne masu ceto. Wa mushaffi'una, a bakin su abun da suke faɗi shine Allah ke hukunci da shi, liman hadaru jana'izatahu. Kama qala alaihi salatu wassalam, ma min mayyitin, babu wani matacce da zai mutu ko matacciya da za ta mutu, yusalla alaiha umma min almuslimin, jama'a su taru su yi masa sallah, yuballighuna an yakunu mi'a, su kai 100, fashaffi'una lahu, su nema masa ceto, ji'ina shufa'a alaha fashaffi'ina fiha, aw ji'ina shufa'a alahu fashaffi'ina fihi. Su faɗi da ikhlasi, Allah mun zo ceton wannan bawan Allah ko wannan baiwar Allah, ya Allah ka ba mu cetonsa. Azaba da aka shirya za a yi masa, kamo da ake shirin za a yi masa, Allah muna roƙon afuwa, ka ba mu belinsa. Beli za a nemo ka, amma wannan an karɓe ka ba nema, ba a neman ka. Duk da zarar aka yi belinka ko a duniya, alama za a sauƙaƙa maka, domin wani laifin ya wuce beli, ba a karɓan belin shi. To mun zo neman cetonsa, ko mun zo neman cetonta, ko mun zo neman cetonsu. Allah ka ba mu cetonsu, kada ka sa su a cikin azaba. Aka ce ka samu mutum 100 suka tsaya akan gawarka haka, to ana sa ran kai dan aljanna ne. Mutum 100 mutanen kirki. Fa yashfa'una lahu illa shafa'u fihi. Hadisi ne Imam Ahmad ya rawaito shi da Muslim da Nisa'i. Ibadallah, a gurguje, wa nahnu fi hadhihi al-ayyam, mu a wa'annan kwanukan da muke ciki, naqifu ala nihayati am hijri, muna ƙarshen shekara, amma ta hijiran Annabi Muhammadu, ba miladiya ba, ta Yesu. Masu ta Yesu suna nasu, mu ma mabiya Annabi Muhammadu muna kan namu, muna kishinsa, muna nema ya fito sarari, kamar yadda wancan ma 'yan bidi'a suke ɗaga nasu wanda ƙarairayi ne a ciki, mu ko gaskiya ce ta haƙiƙa. Muna ƙarshen wannan shekara ta hijira, wa bidayatu amin jadidi. Tura me ganinka, kam khalafna min afarahin wa atarahi. Bara kenan yanzu fa muke ciki. Baƙin ciki nawa muka rabu da shi, farin ciki nawa? Kaga idan baka yi ƙididdigi farin cikin bara ba da baƙin cikin da aka yi karo da shi a shekarar da ta wuce, wacce ta same ka khasa da wanda ta samu al'umma amma, gaskiya ka yi kama da sa a rayuwarka, ta yi kama da rayuwar dabbobi, dabbobin ma shanu, in ji Ibn al-Qayyim. Yau muna uku, ka riga ka yi ƙididdigarka. Shekarar baya ka ɗauko ka duba irin nasarori da ka samu a rayuwarka da hatsarori da kai karo da su na rayuwarka. Daga nan ka ga nasarori, inda za ka yi nadama ka yi nadama, ka tashi ka tayar da shi, inda ka ci riba ka riƙe ka kyautata shi. In ku ba haka ba, ba ka da bambanci da shanu, da safe ka fita neman abinci, da yamma ka dawo ka kwanta. Iyaka ka yi jima'i da matarka. Aiko rayuwa ta yi muni. Ka duba atara da afara. Wa maddurusu lati yanbaghi an na'iyaha. Ina darussan da ya kamata mu haddace su min ahwalina, na rayuwanmu, fi sarra'i wad darra'i, nafsu shay'i kenan. Kam kasabat aidina min hasanatin aw sayyi'atin. Nawa hannayenmu suka tattara na alheri, abun tsiya nawa muka girba da hannayenmu. Lokaci yayi da za mu zauna ko mu biyu Ko a jama'a, ko ka zauna kai kaɗai kai wa kanka hisabi, kila zai fi ban. Ba za ka so wani isan abin da kai ba. Ka tsaya ka ga to yanzu dai yanzu muna shekara, yanzu shekara ta guda ta wuce. Da za ake cewa an kawo wata kwananta 3 kenan ta mutu. Ina ga biyu ma da ɗan wani abu ne ta tsallaka wannan shekara ma tana zuwa kwana 2. Wasu ma kai akwai jatuma guda, akwai yarinya guda. Sai dai ba za a ce mata yarinya ba, amma in an kwatanta ta da waccan jatuma yarinya ce. Suna nan yanzu suna jiran mu mu gama sallah ta farilla, mu zo mu yi musu ban kwana a nan masallaci, daga nan a wuce da su. Ko kuma kafin mu gama wannan sallan wani zai mutu shi ma a haɗa da shi, ba abu mamaki ba ne ba. Ita ma wancan bacci ta yi, sai kenan ya'ya suka zance, tashi umma magariba ta yi, ke magariba ta yi, tashi umma. Ina aka juya aka juya, yara su gudu, ku zo ku tada baba ta ka ta ki tashi. Aka shafa aka sha, ta shafa lahira. Yayi inda kai haka ɗin nan kana iya mutuwa a wurin. Tunda kaga aka yi balance, yanzu kaga wannan da zai mutu ba za a sani ba, mai gingidin nan ku cece shi. Yadda irin wannan zama ko mutuwa ba za a yi sani ba. Sai dai an taba gashi, tashi mana kai, an tashi za a yi sallah, kana taɓa cin tsiya. Ce ina ya mutu. Ba ruwan Allah. Haɗawa ake na maza da mata, tsofaffi da yara, harkan ba zaɓi. To ai ya kamata ka san me kai na shirme ka nemi Allah ya gafarta ma. Me kai na alheri kai ta roƙon Allah, Allah ya ba da ladansa mai yawa. Amma kaga aiki juzaf ba a kirgawa, haka muke ta tai kawai, gari ya waye, sati ya kare a wuce, wata ya kare a wuce, menene ya kare a wuce, menene juzaf muke tafiya. To kako mai aiki juzaf, shanu ne masu aiki juzaf. Dan daga murya da ɗan ƙarfi.
Irin mutuwan da ake yi, irin mutuwan sauran da ake yi, dama
Ana yin ta.
dama mutuwa ba.
Ana yin ta ba sai an ji ciwo ba. Duniya na ba abin da ya canza. Kada mu ci lokacin mu da yawa wannan, nuna ba abin da mana ɗauko huɗu ban ne akan mutuwa ba. Ummul mu'minina Aisha, mutuwan Abdurrahman, mutuwan ɗan uwanta ta daɗe bata yadda ba, tana ganin kaman dai wani abu aka yi masa. Ana cikin yaƙi ne kuma gindin bishiya ya mutu. Ya mutu, aka ce ya mutu, ce to shikenan Allah ya kaddara. Aka binne shi a can. Sai wata ta zo wajenta, ta ce ta zo wajenta ta yi alwala za ta yi nafila. Da ta je ta yi nafila ya ta tada ita a mace akan shimfiɗar nafila. Ta ce yanzu ne na yadda Allah ne kawai karɓi ran ɗan uwana. Tuntuni ana wannan mutum manta muke. Tuntuni ana irin ta manta muke. Gafala. Saboda hawa muna da san rai. Mun shirya mu fa yanzu ba mu shirya mutuwa ba tunda ba mu yi komai ba, da aka mutu aka ta zo yanzu sai an jima. Nema dan Allah da na gyara, nema Allah da saufa. Amma tuntuni ake irin wannan mutuwa. Wa kam lillahi alaina min fadli. Da dama Allah ya mana kyautuka. Mun samu kyautuka da dama fi sihhatin na lafiyar ajsam wa si'atil arzaq. Muna ta ƙara Allah da ban da lafiya, ban da lafiya, sai kaga da kanka ka zo. Wani na ci a kwance bai iya tashi da kansa. Yana son duk abin da ya mallaka da za a karɓa ba shi lafiya yana so. Kai ko kana nan kana neman kuɗi. Ba ka kallon kyautar da Allah ya maka. Kana ji, kana kallo, ka ci abinci ma ya tsirga ma. Amma kana complain ba kuɗi, ba kuɗi, zamani, zamani. To wani na nan ka karɓi gidan shi da karikitansa da na danginsa duk zai roƙe su a haɗa masa ya samu lafiya. Idan baka gode wa Allah ba to an je lahira ka gode masa. Kila ran da ya bayyana maka nema kaza, nema kaza, nema kaza ka gane. Wahal istathmarna hadhihi ni'am. Wai ko mun yi godiya mun nemi haɓaka wannan ni'ima bima yuqarribuna li maulana.
A wannan lafiya da muke da ita, da wannan arziki da muke da shi, muna amfani da shi wajen kusanta zuwa ga Allah. Kana fa da lafiya garau, amma kai ba za ka zo a raya ɗakin Allah da kai ba. Ana sallan magariba yadda ka san mutane wanda suka zo ɗin ma na Allah fa kenan sun tashi fir kamar tsuntsaye. An bar mutum da risala shi kaɗai yana komawa, sai a bashi da yan yara. Su wancan ba ruwansu da maganan Allah. Am kanat sababan ligafalatina, ko wannan ni'ima ta zama dalilin shagalar mu wa tughyanina, da ƙara taurin kai a gare mu. Ayyuhal muslimu wal muslima, ya musulmai maza da mata, khasa na cikin masallacin nan. ماذا تعني نهاية أوراق التقويم عندك؟ Menene fa'idan ƙarewan takardun kalanda da ke hannunka? Akwai wanda kullum za a yaga ɗaya kayar, ka karanta bayan, ka yaga ɗaya, ka karanta bayan, kayar, ka yaga ɗaya, ka tara, ka yaga, haka adadin shekarun sai an yi waraka 360 mai kama da littafin nan. Malam, duk yayin da zaka yaga takarda ka san kwanan ka ka yage. Kuma ko ka yage ko kakka yage, ya yage. Wata ya ƙare wata kalanda sai a juya a bankaɗa, watan ka ne fa ya ƙare. Ta talakawa kalandan shekara ta ƙare a fito da sabuwa, ka zo ka makala wurin shekara ka ce fa aka kwashe shi. Anye bai kamata ka yi tunani ba, ba da baki ba. Ka dudduba, ka dudduba me kake gabatarwa na kirki kaninka. Me kake gabatarwa ba mai kyau ba ka yage shi. Wa bimadha yudhakkiruka at-tarikh al-jadid? Sabuwar shekara wai me ya take tunatar da kai shi? Musamman yanzu ga shekara muna 1445. Shekaran ce ne muna 1444. Yau ma yadda na ɗan faɗe shi. Na je gab na zame na dawo da 45. To wannan shekara da ta ƙare 1444, me take nufi? Yanzu muna sabuwa 1445. Me tunaninka a kai? In ba ka yi wannan lissafi ba, me kama da irin wannan, to fa kada ka zama irin dabbobin cikin gidanka. Ka sake su su je kiyo, su dawo ka ɗaure. Idan mata mata cikinsu na buƙatar namiji, ka nemo mata rago ko ka nemo mata ɗan taure ko ka nemo mata wani san ta yi barbara ta haihu, ka tula musu abinci. To in ya zama haka ne, kai ma baka tunanin komai, baka da bambanci da wannan dabbobi. Hal tadhakkarta anna sinna umruka tasiru ila nihaya? Ka ko tuna shekarunka ke tafiya? Idan kana da shekara 20 da yanzu ya koma 21, kila 40 kake da su, saura 19. Kila saura shekara ɗaya, kaga an kwaso kayanka, yau bana zaka mutu. Wakila, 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 ba wanda ya san abin da ke gaba. Amma dai tabbas ƙarewa ce take zuwa. Kama tubaddalu kullu sana waraka, kamar duk shekara yadda ake canza takaddan tarihi, musamman irin tamu falle ɗaya. Yanzu bana an ɓare waccan ko an ɗauko wacce an ɗora a kai. Wa idza staiqanta almamati, in ka tabbatar da mutuwa, fa ghairuka min abana ilmilali, wani kama na al'umma sun tabbatar da haka. Saboda kowa ka taba za a mace tabbas za a mutu, za a mutu. To amma kai musulmi ne, za ka tsaya za a mutu kawai, za a mutu kawai ya wadatar? Kamar yanzu misali idan aka yi mutuwa, ka san duk surutun da ake zaga ba fa'ida. Wane ya mutu, ikon Allah, shekaran jamun sadu. Na gan shi a makaranta, na gan shi yana sallah, na gan shi ikon Allah, Allah mai iko, mutum mai ƙoƙari, mutum mai kaza. Me amfanin ka da wannan mutuwa? Duk maganganun ka ba su ce maganganun banza ba.
Wane ya mutu, haka ne? Haka ne. Sai ka koma ka duba aikinka. Me nake kayan tsiya? Ko ban ba su duka ba, in rage manya-manya. Me nake na alheri in riƙe da kyau? Me nake idan kayan wani alheri in ƙirƙira in cusa shi cikin ayyukana? Saboda wane ya mutu, a yanzu wane bai da wannan. Yanzu kamar misali abin da ke cewa, inda misalin Malam Yahuza na nan ko Malam Umaru, kaga yau bai da zuwa masallaci da wuri har ɗauki sunansa. Eh, misali an zuwa lokacin farko an ba shi sako, an ba shi wani ne ko an ba shi, ga ka kai ma kana zaune ba kai ba, ka shagala, ka zama tafki. Rayuwarka bata amfana ma komai ba. Kila sai dai ma asara. Shi can yanzu ko su can yanzu ko su wa'annan wanda suka mutu ke gaban mu yanzu sannan suna ce zan yatsa. Ina ma da ɗan sauran ne, duk abin da za su yi ba za a karɓa ba sai abin da suka bari. In ba wa'annan du'a'o'in da za a yi musu ba, sai shi ne kawai zai amfane su. Saboda haka nan wani kama haka kowa ya yadda zai mutu, kullu nafsin za'iqatul maut. Gaskiya ne, na san Allah ɗaya ne, na san zan mutu. To me amfanin sanin ka? Baka canza rayuwarka ba. Lakin madha ba'da al-maut? Duk duniya an yadda za a mutu, amma musulmi ne ya san bayan an mutu akwai wani abu. Wa dhaka alladhi yumayyizuka an ghayrika. Wannan shi zai bambanta ka da wasu ba kai ba. Shine ke bambanta ka. Fakam ya akhudhu haiz at-tafkir al-ba'thi fi qalbika. Tunanin tashin kiyama nawa ya kwasa a zuciyarka? Banda tashin to nafsu ce za a dawo. Wannan da suka mutu duk za a dawo da su. Tunaninka in ta yi kyau can aljanna, idan fa ta ɓaci wuta ne. Ka yi tanadin yadda za ka samu wannan aljanna, ka yi duk abin da ya cancanta yadda za ka kauce daga wannan wutan. Wal qabr wal hashr, akwai mutuwa akwai tashi. Wal ardu, za a gabatar da kowa gaban Allah. Ba mu nan masal, duk duniya farko da ƙarshe kowa sai Allah ya magana da shi. Za a ɗauko littafinsa guda guda a gaban Allah a kawo. Yau a duniya ko ta ka ce an ce gwamnatin tarayya na neman ɗan uwanka wata mai zuwa, za ka ce ya shiga uku. Musamman ya yi aikin gwamnati. Ce an kawo masa takardar gayyata amma ba a wannan satin ba, a wata mai zuwa. Haka zai tsure. A tara ‘ya'ya, na shiga matsala, ku roƙa min Allah. A je a samu malamai, roƙa min Allah, ban san yadda za ku kwashe da su ba, ni dai ban ci musu komai ba. To amma bincike binciken nan baka san inda za a rakito ka ba. Wa yawma taqumu sa'a, ran da alkiyama za ta tsaya, yawma idhin yaksarul mubtilu, ran nan masu laifi za su tabe. Wa tara kullu umma Jafiya, duk al'umman kowanne annabi ana duddurƙushe. Abin da ake cewa alharukabi, kowa ya koma ya sa gwiwa a ƙasa. Shekaru 50,000 za a yi kafin a gama wannan harkar. Tudu'a ila kitabiha, ana kiranta zuwa ga littafinta. Don nan mu al'umman Annabi Muhammadu za a kira mu zuwa ga Alƙur'ani. Sai gashi mutum yalla ya tsaya ya karanta Ƙur'anin ya kasa. Balle a yi magana aiki da shi. Balle a samo wa'yancan da suka tafi wani wuri aka canza littafin aka aje shi, aka ɗauko wasu tatsuniyoyi aka ɗora ko aka rubuta yadda za a rayu. Al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Yau za a saka muku abin da kuke aikatawa. Na'am.
Magana mutuwa ne.
Mutuwa.
Ga bayan Allah na guda biyu da suka mutu, ko ni na tuna da su, saksiyar su nake tuna, ba na tuna aikin nan kuma gafala ne, ko da yaushe ina cikin gafala, to ko alamun mutum bai da rabo ne duniya da lahira ne ko yaya?
Abin da yake cewa ya ga ‘yan uwan shi guda biyu sun mutu, ya san su sun shaƙu, guda biyu sun mutu.
Amma shi tun da suka mutu bai tuna komai sai mutuwansu, sai shaksiyansu. Wai alama ne bai da rabo. Na farko dai in ari bakin san ƙara masa, bai tun da suka mutu bai tuna wani takamaimai aikin da baya yi yanzu yana yinsa, bai tuna ba. Tun da suka mutu bai yi tunanin wani takamaimai aikin sharri da yake aikatawa ya bashi ganin mutuwansu. Tunda shi ne sanin mutuwa. Akwai takamaimai wani aikin da ba ka yi, ganin wane ya tuntsure ya mutu ka ce kai, harkar nan ba ta zama ne ba, bari ka gani. Ko wani abu da yake wanda ba yadda kaza ya ƙara, to shi abun da ke magana wai ko bai da rabo ne ya sa. Ba mamaki gafala ce. Don haka nan ka gano ciwonka gafala, kamar yadda aka yi bani gafala tana gurfana akan zuciyarka ba ka gani komai. Kamar yadda kaza ke ɓoye ‘ya'yanta, haka gafala ke gurfana akan zuciyarka ba ka hangen nesa. Don haka aiki tun da haka iya tunawa da alama ka keta wannan gafala. Tun da Allah ya rufe asiri baka mutu ba yanzu. A yau ɗin nan kai ka san tsakaninka da mutane, ka san wanda zaka ba haƙuri. Kila babanka, wakila mamanka, wakila ƴan uwanka, kila ƴan garinku, kila abokan zama a nan cikin masallaci. Ka je ka ba su haƙuri wani abu ya shiga tsakaninku. An kuɗi kuɗi ne ka biya su. In sun fi ƙarfin biya, ka roƙe su a ɗan ɗaga ma ƙafa. In kuma za a yafe to ka sani. In ba ma ba za a yafe ba ka biya. Sannan sai ka dubi menene na ƙasarka da addininka, ka nemi me za ka ƙaƙara. Kana sallan farilla to wace nafila za kana kyautatawa, wace wanne irin za ka ƙara. Ya zan dai akwai wani aiki sabo da ba ka yin sa sakamakon wannan in ta buge ka mutuwan ka ga eh ga kaza ma ka ƙara. Lokaci bai kubuce ba. Abdullah, wa hal yakfi minka muharriku tafkir? Shine dai magana. Shin tunani kaɗai ya ishe ka fi hadhihi al-ahdath al-jisami al-muqbila? Kai Allah kai lahira akwai aiki. Jama'a yanzu haka za mu tsaya shekara 50,000. Ya tsayi wannan da na yi akan mimbari wani na mamaki ya tsaka awa 2 kana tsaye. Ya awa 2 akwai wanda ya shekara 50,000. Ina tsaye ina shan fanka. San ba fanka. Ga rufi ya rufe. Can rana muke cikinta tsakaninmu da ita mil 1. Yau a duniya in aka tambayi masu lissafin sama suna cewa dubbannin miliyoyin milamilai ne tsakaninmu da ita, ga ta kamanta ƙona mu. Can haka za mu yi gumi, mu yi gumi, mu yi gumi, har gumi izuba ƙasa ya ɗaga. Wani kama shi har zuwa kusan baki, wani iya gwiwa, wani kaza, iya daidai azabarsa. Kafin Allah ya kawo agaji wa waɗanda ake kawo agaji, don akwai wanda ake kawo agaji. Amma farko iri ɗaya ake. Saboda haka nan shin tunanin ya ishe ka juyayin wane ya mutu, juyayin wancan ya mutu, ya ishe ka haka? Wannan in mun gama wannan ka ga wajen ta'aziyya mata sun taru ana ta cakwani yayyayyayyayye yanzu kaza yanzu kaza, ce duk wannan bai fidda ku, maganar banza kuke. Mutane a taro a yi kaza a yi kaza, ka ƙaƙaro abun da za ka ƙaƙaro ka gan shi ka ƙaƙaro, ce wannan duk bai fidda kai. Shi wanda ya mutu ya riga ya mutu, ya tsallake wani gate, kai baka zo shi ba, ka fi shi zama abun tausayi. Abu biyu ce. Na farko ganin mutuwa bala'i ne, ya ganta. Sai Annabi Ibrahim na cewa ganin ta kada ya isa mutum. Na biyu ɗanɗananta. An ce ya kwatanta mutuwa, ce kai ba zai kwatantu ba. Sai dai in zai kwatantu kamar a feɗe ka da ranka. Ka san ku a feɗe mutum da rai gaskiya zai wuya. A sa wuƙa daga kai a ɗaɗa ta kan hanci ta bice ta daidai santan farjin mutum, a tsaga ƙafa ta yi nan, a tsaga ƙafa ta yi sannan a bi da farce ana yage fata. Inda ta ƙi yaguwa a sa wuƙa a reɗe da ran mutum. Yake to musibar mutuwa ta kai kamar haka.
Wannan duk sun wuce wannan wurin. Yanzu kuma kai akwai saura. Da yaya za ta so, ko kana bin Allah ko baka bin Allah, wannan ba sai kana da shi. Shi wanda ya mutu ya tsallake. Eh? To, in shi ya kace masa, amma mu da muke rayen nan matsala na kanmu, kuma dama na hannunmu. Shi da masa ta kubce. Ka san ko abu kake a hannunka guda biyu, ɗaya su tale saura ɗaya karge ɗan da kyau. To haka. Ne ga salam. Ina da rai. Ko ina ma yana ciki dama dai mai rai yana da dama. Can lahira ba dama. Wanda ya riga ya mutu ya gama, in ya samu ya samu, in ya rasa ya rasa. Amma kai mai rai kana da dama. Kana da sauran dama. Ila amalin ainihin wa anna al-amra muhtajun. Abun na da bukatan fauka zalika ila amali wa quwwati irada. Ƙarfin niyya da ƙarfin aiki. Tuhilul tafkira, wanda tunanin mutuwan nan ya canza ila baramijai zuwa tsare-tsaren ayyuka na aiki. Tudallilu biha ala khawfika, wanda zai nuna lalle da gaske ne kana tsoron Allah. Misali an yi labarin mutuwa, ka yi kuka, ka yi kuka, ka faɗi, ka yi birgima, ka ɗaga. Ina alaman kukan? Aina al'asar? Sai a duba yanzu ba kukanka ba, aikin kan wanda zai biyo baya. Da gaske ne ko ƙarya ne? Yi sa abun kan damu mutum, yanzu nan za ka yi kuka shine shine, ka rasa inda za ka wurga kanka, kuma an jima kana nan inda kake kaman jiya. To sai ta tsoron wannan yaron ya ce kai ina ko da rabo? Na yi kuka akan laifuka kuma yanzu ban abun da na gyara, ko a'a in kai kuka kai kuka shi kenan sai ka je ka shiga aljanna. Kuka farko kenan. Ka fara kuka daga nan kafin a je can. Tunda dai kukan ka bai rage ma komai ba, bai daɗa maka komai ba, ta kwanyi ba ba. Kam na kifu ma'a anfusina, nawa muka tsaya tare da kanmu mu ga junan mu gaskiya, mu yi wa kanmu hisabi. Amma ala madal usbu, ko mu dubi mako ko mako mako ka tsaya kai irin wannan tunani. Am fi shahrin marra, am ala mustawal am, ko sai shekara. To shekara ma dai wata ta kare ba a san ma ta kare ba. Wa min alwa'inil muhasabati, daga nau'in yi wa kai muhasaba aljaddati, an tas'ala nafsaka an quwwatil imani aw da'fihi. Sai ka duba imanin ku. Imanin nan kila ambatonsa zai ba da wahala, amma a taƙaice imani yana daɗuwa da daɗuwan aiki, yana kuma raguwa da raguwan aiki. Za ka bi sauƙi wa kanka hisabi. Sai ka duba ayyukanka na alkhairi daɗuwa suke, to alaman imaninka na daɗuwa. Ka dubi ayyukanka na alkhairi ƙasa suke yi, ƙasa suke yi, to imaninka na raguwa. Sai ka san na yi kafin a shiga can. Wa an salatil mafaruda, sai ka ga yaya ka ɗauki sallolin farilla. Ya ka ɗauki yadda kake zuwa sallar juma'a, ko kullum kana nan dai sai daga baya, sai daga baya. Ko kuwa a kullum kai kana neman juma'an da za a yi ta shaf shaf. Wanda zama a masallacin kansa wata ibada ce. An yi sallar juma'a an gama ma wasu na zaune, hatta akwai wata falala ta daban bayan sallar la'asar. Ambatonsa zai tsawo, ba juma'a muke magana ba. Aw tahawuna fiha. Wa anil mali, sannan ka duba sana'arka, daga ina kake samun sadakanka kuma ina kake kashe kuɗinka. Wa anil humumi, ka dubi damuwa, wal mashairi. Shin wai damuwarka akan me kake damuwa ne? Kana damuwa akan iyalanka, akan abun da kake ci, akan abun da kake sha, ko kana damuwar makoman al'umman Annabi Muhammadu? Fali ayyi shay'in tahtammu wa madha yaduru fi mashairika? Hal tas'a li nasri alkhairi wa tasurru bihi? Kana aikin wajen yaɗa ayyukan alkhairi kana murna da shi? Wa hal yasu'uka wujudu sharri Samun sharri a rayuwanka na ɓata mare wa tas'a jahidan, kana aiki tukuru don ka kawar da shi. Hal yatajawazu fi tafkiruka, tunaninka na wuce ila humumil ummatil muslima, al'umma annabi mu da yadda aka rosa ta, yadda aka mayar da ita wani bota bola, wa mustaqbaliha. Ka dubi tarbiyyan yaran nan yanzu haka za a zauna kana tunanin yadda za a gyara wannan tarbiyyan. Am tadallu ihtimamuka, ko tunaninka kasirin ala ahlika wa auladika. ‘Ya'yana sun samu aiki, ‘ya'yana suna kaza, ina da abin da zan ci, ina da kaza ɗina, har yanzu na yi, har yanzu ɗana bai samu aiki ba, har yanzu bai samu. Kai aikin ɗanka kake tunani, baka tunanin aikin ‘ya'yan al'umma Annabi Muhammadu. Ma miqdaru zuhdika, yaya gudun duniyar ka take, wa iqbalika ala al-akhirah. Hal tuhibbu lin-nasi alladhi tuhibbu an ya'tuka bihi ilayka? Kana so wa mutane abin da kake so su yi maka? Ko dai kana son a yi maka kirki, a yi maka gaskiya, a yi maka, kai kuma ka tashi kai abin da ka ga dama. A hal ya galibu aqaluka, shin hankalinka na rinjaya an atifatuka, shin hankali kake amfani da shi ko hawanka kake amfani da shi? Ma mawatin shahawati da shubuhati. Hal tasu'uka sayyi'a, zunubinka na bata mare idza tulita biha? Wa hal tafrahu lil hasanati, kana munnan alheri da ka aikata, idza waffaqaka Allahu laha? Ila gari gairiha min al as'ila al muhasabiyya, wanda ya wajaba duk shekara ka zauna kai wannan, duk wata ya kamata ka yi. Amma aula ka tattara na wata wata 12 ka dunkule na shekara ka yi su. Daga nan ka ɗora sabuwar shekara. Ala waiha umma, kai Allah wadare da al'umma, au faradin tuhitu bihimul ghafala, wanda gafala ta lulluɓe su, ba abun da ya dame su, cin su kawai.